Gidan rediyon Freedom muryar jama'a ake saurare. Mai gabatar da shirye-shiryen akan mita 99.5 zango na FM wanda ya kawo mu ƙarfe wato 7 saura kwata. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimin zamantakewa.
A wannan mako za mu kawo muku amsar tambayoyin da muka yi muku a shirinmu da ya gabata mai taken ilimi zamantakewa kashi na biyu. Idan an ce ilimi, to me ake nufi da ilimi? Masana a fanni-fanni sun fassara kalmar ilimi ta hanyoyi daban-daban. A ra'ayin wasu masana sun ce ilimi wata hanya ce da ake bi domin koyon wani fanni na ilimi a rayuwa wanda mutum bai san shi ba ta hanyar rubutu da karatu, wanda ake amfani da hikima domin cusa shi a cikin tunanin ɗan adam, wato ƙwaƙwalwa. Har ila yau sun ƙara da cewa ilimi hanya ce da mutum ke bi domin koyar abin da ya jahilta. Har ila yau waɗannan masana sun ƙara da cewa ana samun ilimi ta hanyar horaswa, rubutawa, karantawa da kuma yin bincike. A ra'ayin wasu masana sun fassara kalmar ilimi da cewa hanya ce ta buɗe tunanin ɗan adam da bunƙasa ta da kuma faɗaɗa hangen nesa ta hanyar koyar wani fanni na rayuwa wanda zai zame masa ya samu abin yi ko ya sa ya zama mai ƙirƙira, wato ƙirƙiro ko samar da wani abu tare da yin bincike da kuma samar da wata hanya da bil'adama zai mora. Kuma waɗanda suka bi wannan hanya ta ilimi sun samar da abubuwan amfani bila adadin waɗanda ɗan adam yake amfana a da da yanzu. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin ra'ayin masana game da ma'anar fassarar kalmar ilimi. Kamar da muka faɗa muku a makon da ya gabata, wa ya kamata ya nemi ilimi kuma ina ya kamata a nemi ilimi? Amsar hakan ita ce, ilimi wajibi ne akan kowane ɗan adam ya neme shi tun daga kan matakin yarantaka har zuwa tsufa. In an ce ya kamata a nemi ilimi, ana samun ilimi ne a makarantu waɗanda hukuma ta amince da ingancinsu kuma ta ba su shaidar amincewa domin su koyar da ilimi ga al'umma. Wa ya kamata ya ba da ilimi? Amsa nan ita ce, wanda yake da shaidar ilimi kuma yake da ilimin zai iya bawa mara ilimi ilimi. Haka zalika akwai waɗanda suke ba da ilimi amintattu suna zaune a zaure waɗanda hukuma da al'umma suka yarda da su kuma suke amfana da al'umma. Kashe-kashen ilimi. Gida nawa ilimi ya kasu? Masana sun kasa ilimi kashi-kashi har zuwa gida uku, wasu kuma sun ce ya kasu gida huɗu har sama da haka. A tamu fahimtar muna tare da masu cewa ilimi ya kasu gida uku. Kashi na farko ana kiransa formal education, wato hanyar da ake bi don samun ilimi kamar yadda muke bi bisa tsari ta hanyar shimfiɗa jadawali na karatu da kuma tsara jarabawa domin gane ƙwazon ɗalibi, kuma ita ce hanyar da take da lokaci, ga lokacin fara ta ga kuma lokacin ƙarewa, wanda daga ƙarshe za ka sami shaidar kammalawa a rubuce. Haka kuma shi wannan ilimi na formal education a cikinsa ne ake koyar kyawawan ɗabi'u, tarbiyya, sannan kuma da sanin bin doka da oda. Hanyoyin da ake samun wannan ilimi na formal education ana farawa daga matakin nursery, wato makarantar 'yan yara ƙanana, da kuma primary wanda ke gaba da nursery, da kuma mataki na uku wato secondary, da polytechnic, da manya-manyan kwalejojin ilimi da kuma jami'a. Shi kuma kashi na biyu, informal education, shine tsarin ilimi da bai cika ka'ida da tsari da formal education ya samu ba, ko ba shi da lokacin farawa da karewa, haka kuma ba shi da shaidar kammalawa wato certificate. Haka zalika yana iya zama hatsari ga al'umma. Sai kuma kaso na uku kuma na ƙarshe a tamu fahimtar, wato non-formal education. Wannan shine ilimin da ake samu domin wata buƙata ta musamman ko kuma su ƙungiyoyi su ɗauki nauyin bayar da shi. Mahimmancin ilimi. Wani mahimmanci ilimi ke da shi? Domin jin wannan amsa ga abokiyar aiki na Jamila Abdullahi Macika.
Muhimmancin ilimi. Ilimi yana da muhimmanci ƙwarai, musamman a wannan lokaci da yawa-yawan matasa suka tsinci kansu a hali na kakanikayi da kuma ƙarancin tarbiyya. Ilimi yana da muhimmanci ƙwarai a gun matasa, ko don su san ya kamata, su taimaki rayuwarsu, su san daidai da ba daidai ba. Sai da ilimi ne kawai mutum zai samu rabauta, ya samu abin da zai saka shi a hanya madaidaiciya. Kamar ni Jamila Abdullahi, ba dan na yi ilimi ba, da ba zan iya zuwa in ba da gudunmuwata ga al'ummata da 'yan uwa matasa ba. Saboda haka ya 'yan uwana matasa, ya kamata mu tashi mu nemi ilimi, mu yaƙi jahilci, mu kore shi ya addabe mu 'yan uwa, ko don mu san yadda za mu yi tsaftar jikinmu, mu'amala da maƙotanmu, da kuma sanin muhimmancin doka da oda. Sai da ilimi ne 'yan uwana matasa za mu san muhimmancin baƙi da maƙwabta. Baƙi na da muhimmanci.
Ƙarancin ilimi ne yasa ake kyamarsu. Saboda haka, ilimi na da muhimmanci ta kowace siga. Ya kamata 'yan uwana matasa mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu nemi ilimi fanni-fanni. Ko me ɗan uwana Malam Kamilu zaka iya ƙarawa akan abin da na faɗa?
Ta Malama Jamila, kamar da yake ce a nemi ilimi a kowane fanni. Ilimi yana da faɗi, kuma ko muke gani a duniyar nan ilimi ne ya yi shi.
Haka ne.
Hatta kayan da muke sawa, da ilimi aka saka yadin, da ilimi aka yanka yadin, da ilimi aka ɗinka yadin, har ya zama riga, ya zama wando, ya zama zane, ya zama siket na mata ake sawa.
Gaskiya ne wannan.
Ilimi da shi ake samun hanyar da za a bi domin yaƙar cututtukan suke a taɓa bayan Allah. Ba dan ilimi ba da ba samu likitanci ba. A likitanci nan ake bi domin samar da magunguna ga cututtuka.
Ba shakka.
Ta ilimi ne aka samar da motocin da muke hawa.
Ƙwarai da gaske.
Ta ilimi ne aka koyi yadda ake tuka mota. Ta ilimi ne aka samar da hanyoyin sadarwa kamar rediyo, kamar wayar salula da sauran hanyoyin sadarwa.
Gaskiya ne. Ba shakka.
Ba don ilimi ba da ba a same su ba.
Gaskiya ne, Malam Kamilu.
A fannin kasuwanci, ilimi ya taka muhimmanci ta fannin kasuwanci. Idan mutum yana kasuwanci bai da ilimi, bai kasuwancinsa kullum tsaya yake baya ci.
Ƙwarai da gaske.
Saɓanin mai ilimi, ba ga kullum kasuwancinsa ƙara haɓaka yake, yana ƙara samun riba sosai.
Haka ne.
Saɓanin mara ilimi. Ki ɗauki yau hanyar ruwan da muke sha. A da ruwan da muke sha ba irin wannan ba ne.
Gaskiya ne.
Ilimi yasa aka samu hanyoyin tace ruwa, a kashe ƙwayoyin cututtuka, har ya zamanto cewa an kawo wa al'ummar ruwan da za su sha mai lafiya.
Ba shakka.
An ƙara samun ci gaban ilimi ta yadda ma ake zuba ruwa a cikin mazubai, a cikin butoci da jallo da makamantansu. Ba dan ilimi ba babu.
Ƙwarai da
A da baya kafin zuwan ilimi, ruwa a kwarin kunya ko kuma kwarin ƙasa ko ina aka haƙa rami ana ake samun ruwa a sha, wanda an sha fama da cututtuka kamar kunkunu.
Gaskiya ne. Ba shakka.
Amma zuwan ilimi ya sa an samar da hanyoyin tace ruwa da inganta lafiyarsa domin amfanin al'umma.
Gaskiya ne, Malam Kamilu.
Ɗauki fannin gini. Gine-ginen da ake a yanzu ya sha bamban da da.
Ƙwarai da gaske.
Me ya kawo wannan? Ƙara bunƙasar ilimin al'umma.
Gaskiya ne.
A da can ginin da ake yi gini ne na gargajiya, ƙila na kara ne ko na taɓo, kuma hawa ɗaya. Amma yanzu zaki ga bene ana yin sa hawa hawa hawa. Wani benen ma sai ka hau kan inji ko kan wata na'ura ta ɗaga mutum sama, wato lifta, sannan zaka je ƙarshen sa. Ana yin mai hawa biyu har zuwa kan mai hawa sama da 100.
Ba shakka.
Me ya kawo wannan? Ilimi ne. Saboda haka a fannin hukuma ta kanku, girke-girken da kuke yanzu domin ƙayata gidanku da inganta ko faranta wa iyalanku rai.
Gaskiya ne, Malam Kamilu.
Ilimi ya kamku sauye-sauye daban-daban. A da can abincin da ake yi na gargajiya, a yanzu ko da shi ne, amma an ƙara masa wasu sauye-sauye. Me ya kawo wannan? Ilimi ne. A yanzu ta kai har digiri ake akan ilimin koyon girki.
Ƙwarai da gaske.
Ba dan ilimi ba da a samu wannan. Saboda haka ilimi na da matuƙar fa'ida rayuwar al'umma. Musamman in kika duba kwalliya da kuke a yanzu ku mata. Ilimi ya shigo gurin koya muku kwalliya. Ana zuwa na yin karatu domin koyon kwalliya. Idan kika cewar mace ta canja kala, babba ta zama karama, karama ta zama babba ta hanyar kwalliya. Ba dan ilimi ba da ba samu wannan hanyar ta cancanja surorin bil'adama ta hanyar kwalliya ba. Saboda haka ilimi ta kowane fanni yana da kyau mu tashi mu neme shi, kuma yana da matuƙar fa'ida. Mu ɗauki amfanin ilimi ta fuskar noma. Kowa ya san cewar noma babban sana'a ce da kusan a gaje ta ƙasashen al'umma daban-daban. Kusan kowane ɗan adam ya san yadda ake noma domin samar da abinci. Da can za ka yi noma baka da maganin ƙwari, baka da maganin ciyawa, baka da iri mai kyau, baka da hanyoyin yin girbi da za ka samu albarkar gona mai yawa. Amma yanzu zuwan ilimi ya samar da hanyoyin da aka noma cikin sauƙi, ka samu kuma albarkar kaka mai yawa. Ba don ilimi ba da ba a samu wannan ba. Ilimi yau ya kawo maganin ciyawa, ya kawo maganin ƙwari, ya kawo a takin zamani wanda ke sa shuka saurin haɓaka ta girma. Kun ga ilimi ne. Haka an samar da fanni daban-daban na samar da nama a harkar kiwo kenan. Idan sa ya girma, girman da baya yi a da, ya yi biyun na da. Kiga kazar gidan gona a cikin mako 8 ko mako 6 kin riga kin gama kiwon ta, za ki kai ki samu naman da za ki ci. A da ku sai kin yi rainon ta har zuwa wata 6 kafin ki samu naman da za ki ci na kaza. Me ya kawo wannan? Ilimi ne. Ki dubi kifi yanzu kiwon sa ake a cikin gida, musamman mata da maza. A gida su kiwon kifi, amma da fa sai a koguna masu gudu. Za ka kawo kogi cikin gidanka ne, amma bincike da ilimi ya sa a yau harkar noma da kiwo sun sauƙaƙa. A cikin gidanka ma sai ke shuka ta kai ga girba mai yawa saɓanin ka je gona. Sai ka kiwon kaji a gidanka, maimakon ka tafi daji ka kiwata su. Sai ka yi kiwon kifi a gidanka saɓanin ka tafi ka haƙa kogi ko ramin ƙasa ko wata rijiya ko kuma wani kogi. Amma yanzu a gidanka za ka kiwata kifi ya girma lafiyayyen kifi wanda ma bai ci abubuwa marasa kyau ba. Ta hanyar me?
Samar masa da abincin da yake so ta hanyar ilimin kimiyya da fasaha da makamantansu. Wannan abubuwan ya bayar da hanyoyi ko kuma sauƙaƙa rayuwar ɗan adam. Me ya kawo wannan sauyi da aka samu sauƙi? Ilimi ne. Ba don waɗannan mutane suna da ilimi ba, da ba su samu waɗannan hanyoyi masu sauƙi ba. Ki duba ki gani yanzu duniya tafin hannunka. Kina cikin ɗaki zaki kasuwanci ta hanyar waɗannan wayar salula kamar na faɗa a baya. A yanzu kina nan zaki gaisawa da mai gidanki ko da saurayinki ko da abokinki.
Domin jahilci ciwo ne a gare mu, larura ce. Ba ilimi ba ɗan adam ba za yi ji daɗi ba.
Shirin ilimi zamantakewa zai da kawo muku ra'ayoyin matasa waɗanda suka yi ilimi da kuma waɗanda ba su yi ba, da hanyoyin da suka bi domin taimakon kansu da al'ummarsu, da kuma yadda suka ƙaurace wa zaman banza domin gujewa miyagun abokai da kuma ƙauracewa shawarar bara gurbi. A wasu lokutan kuma za mu kawo muku wasan kwaikwayo da aka shirya domin muhimmancin ilimi.
Ku tashi, mu tashi, mu tattashi, ku tashi, mu tashi, mu nemi ilimi. Dan ilimi a rayuwa shi ne gaba. Malamai ku za ku zama ja gaba, gwamnati ku za ku shiga gaba, ɗalibai mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Ku tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi, kar mu sa wasa zama jarumi, sai da ilimi za ka zama kamuli, mai ilimi ke da tawakkali, sai da ilimi za ka yi kyan gani, ka shigo jama'a ka yi kwarjini. Ilimi shi ya haɓaka duniya, injina daban-daban na moriya. To da ilimi za ka zama injiniya, da ilimi za ka tuka jirgin sama, da ilimi za ka yi shugabanci. Mu tashi mu daina halin masu bacci, mu tashi mu cire kanmu a kunci, da ilimi ne za mu sami 'yanci.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi lakin ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Balle a gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar barbar bisa afakaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba, ba za a ga gyara ba, ba za a ga ɓarna ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za
Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne za ka gane da ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar barbar bisa afakaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba, ba za a ga gyara ba, ba za a ga ɓarna ba. Ilimi zamantakewa.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.